Yawa, Honorable Naziru Dan Hajiya. Kai dai producer ne, ga ka kuma ka tsinci kanka a cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka samu tallafin Barau I Jibrin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wai shin yaya bikin gudanar da wannan rabon ya wakana? Shin an yi balancing kuma ya kai duk inda ake so ya kai?
Gaskiya wato sanata ya yi abin da ba za mu taɓa manta da shi ba, kuma mun yi godiya saboda an kwana biyu ba a samu wanda ya kula da masana'antar mu irin sanata ba. Kuma an yi ƙoƙari iya ƙoƙari wajen ganin cewa mutanen da suka fi buƙatar abubuwan da zai tallafa musu a sana'arsu an ba su, daga ƙanana har zuwa manya. Ya mu ga gaban sanata ne ƙarƙashin ƙungiyar Barau Kano Media Organization. Za mu ringa tallata masa hajojinsa, sannan kuma muna goyon bayansa, sannan kuma ya kalli masana'antar mu ta wannan fuskar ya tallafa mana domin mu je mu ci gaba da yin business ɗinmu, kuma muna godiya ƙwarai da gaske, muna yi masa fatan alheri.
Shin tun da aka ka shigo cikin wannan masana'antar ka tsinci kanka a cikinta, an taɓa samun wani shugaba ko wani wakili da ya tallafi masana'antar kamar yadda aka yi yanzu?
Wannan shine karo na farko, saboda kyautar ta je ƙasa inda ba a zata. Yawanci kyaututtukan ko kuma empowerment ma an taɓa yi dan ban sani ba. Za a ga daga sama yake tsayawa. To alhamdulillahi, empowerment ɗin sanata ya zo ƙasa. Kuma gaskiya mutane na Kano da dama suna alfahari. Duk da haka ba za ka rasa mutanen da za su yi ƙorafi da ya not involved ba, kuma bayan da za a yi dama a matsayin ka na ɗan adam a ce 100% ka yi balancing ko ina. Amma alhamdulillah 90% na Kano sanata ya taɓa ko ina gaskiya.
To, a cikin waɗanda suke practicing a masana'antar ku ta Kannywood, akwai waɗanda kake ganin cewa suna ƙorafi da abin da aka yi ne, duk da cewa ka ce ba a taɓa samun irin shugaba da ya wannan abun ba?
Eh, ba za a rasa ba. Akwai waɗanda dole za ka ji suna maganganu, wasu ma idan suka zuka za su iya posting. To kuma shi sanata abin da ya ƙara bani sha'awa a harkar ba fa bai ce wai Kannywood APC ko PDP ba. In dai kai a masana'antar Kannywood kake kana buƙatar tallafi, ko wani iri zai baka daidai gwargwadon da zai iya, kuma alhamdulillah inda nake faɗa maka ya je inda ake so ya je.
Idan na fahimce ka, wannan tallafi da aka bayar ko empowerment da ya yi ba ga 'yan APC kawai ya tsaya ba, da 'yan PDP?
Ai kowa inda a masana'antar Kannywood kake ya kalli masana'antar ne gaba ɗaya ya tallafe ta.
To, menene saƙonka ga waɗanda ba su samu wannan tallafi ba kuma?
Eh, wanda ba su samu ba dama abin da za mu ce musu shine insha Allah a sanata akwai second batch da zai yi, muna sa ran su ma Allah da za su shiga second batch. Kuma kamar yadda na faɗa ma, babu yadda za a yi kai irin wannan abin ka ce za ka kosar da kowane ɓangare, sai dai ka iya abin da za ka iya saboda girman masana'antar. Amma alhamdulillah da ya ga yawan mu ya sa yake so ya kasa wannan empowerment ɗinsa da first batch da kuma second batch, yake sa ran sabuwar shekara da za a shiga insha Allah za a gudanar.
Waɗanda su ba su samu ba, ma'ana su yi haƙuri, su ma abin zai zo kansu.
Insha Allah, insha Allah, mataki mataki ne. Muna sa ran ma sanata ya ƙara expanding abin ya zama har da batch 3.
Aƙalla ba a ƙasar ba, me da me da me aka samu aka raba a wannan wurin?
Wallahi an raba motoci sama da 18 ko 20, akwai laptop guda 100, akwai mashina babura 100, akwai kayan studio ban san adadin su ba, akwai kayan sound ban san adadin su ba. To gaskiya sanata ya yi ƙoƙari ƙwarai, akwai kuma tallafi na 30,000 30,000, 20,000 20,000. Za ga dai koyaya an ɗauki abu an baka an ce ka ci gaba da gudanar da sana'arka. Yanzu idan kana harka ne ta sound, kana da kayan sana, ka ɗauki 30,000 aka baka, ko ba tira ka siya, at least ka samu wani abu da zaka ji daɗi a harkar a kasuwancinka.
Eh, wannan gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To, shi menene saƙonka ga shi sanata kuma?
Eh, saƙo gaskiya zuwa ga sanata shine muna godiya marar adadi, kuma muna goyon bayan duk bukatunsa, kuma muna farin ciki da duk girman jihar Kano. Amma ya tuna da mu a matsayin al'ummar da muke rayuwa a cikin wannan jihar tamu mai albarka, ya tuna da mu kuma ya mana wannan abu, kuma muna masa fatan alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa, ya cika masa burinsa.
Wane saƙo kuma kake da shi ga su sauran jagorori masu kujera irin ta shi Sanata Barau I. Jibrin?
Eh, muna kira ga su, dama al'umma yake suke wakilta, to kowane ɓangare yadda ake empowerment, kowane ɓangare a taɓa. A ci gaba da taɓawa. Wannan ya duba matsalolinmu, ya ba mu iya da zai iya, wasu ma suka zo suka yi. Muna fatan Ubangiji Allah dai duka ya ciyar da ƙasarmu gaba.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa.